Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin littafin Ko Ruwa Na Gama Baki, wanda Hadiza Isyaku ta wallafa. Ni Zainab Ishaq nake karanto maku daga nan tashar Labule TV da muke ɗora maku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Idan mai sauraro kuma zai iya tunawa, a makon da ya wuce mun tsaya a inda muka ji Jummai. Wata irin karkarwa jikinta ya shiga yi har ta yunkura za ta tashi, zuciya ta maida ta da ce mata, "Ki koyi haƙuri da rayuwa, Jummai." Nasihar da ta ci gaba da yi wa kanta kenan har dai ta dake. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Haka ɓeraye suka yi ta safa da marwa a jikinta, amma ko gezau. Sai ma ta lula duniyar tunanin azzalumin da shine sanadin shigarta wannan hali, duk da ita ma ta ba da gudunmawa, amma ya fita tunda shi ya fara bujiro mata da abin. "Allah ka yi man sakayya, sannan ka yafe man kuskuren da na yi," ta furta a hankali. Waɗansu zafafan hawaye suka ci gaba da fita a idanunta duk da ta so hana su, amma zafin da zuciyarta ke yi ya sa ta kasa tsaida su. Ko da bacci yake da ƙaurin suna a wurin sata, to a wannan lokacin bai samu sa'ar sace Jummai ba, domin yadda ta ga rana haka ta ga dare. Sanyin da ke fitowa daga ƙasan simintin yana shiga jikinta da kuma rashin sabo da kwanciya ƙasa ne suka fi takura mata. Uwa uba kuma ga tsohon ciki wanda duk kyawun muhallinka ba zai bari ka yi bacci cikin jin daɗi ba. Haka ta yi ta juye-juye a ƙasa, idan ta gaji da kwanciya sai ta tashi zaune ta haɗe kai da gwiwa. Gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi saboda duk ilahirin gaɓoɓin jikinta ciwo suke. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma matsananciyar mura da zazzaɓi suka rufe ta. Jikinta na karkarwa ta jawo jakar kayanta, lokaci ɗaya kuma bakinta na faɗin, "Wai Allah." Lulluɓe jikinta ta yi gaba ɗaya da zannuwan da ta fiddo daga cikin jakar. Kankace mai hucin zazzaɓin ya game cikin zannuwan, hakan ne ya ƙara galabaitar da ita ta shiga sambatu. "Ka cuce ni, ka ɓata min rayuwa kuma ka guje ni. Da na san haka za ka yi min da ban amince da kai ba, azzalumi kawai." Wani irin kuka mai ƙarfi ne ya ƙwace mata wanda shi ma bata san tana yin sa ba. Haka ta kasance cikin wannan dare, ko da asuba da ta doso sanyin ya ƙara dukanta. Har ta yi niyyar fita sai ta dawo ɗaki. Kiraye-kirayen sallar da ta ji ana yi ne ya sa ta ida wartsakewa, duk da sauran zazzaɓin da ke jikinta bai hana ta fita waje ta yi alwala ba. Sanin ba ta iya jimirin tsayuwa ya sa ta yi sallar daga zaune, tana gamawa ta ci gaba da neman gafarar mahaliccinta domin tana da yaƙinin kuskuren da ta aikata ne take gani a cikin ƙwaryar shanta. Tana cikin addu'a ne ta ji idanunta sun yi nauyi alamar bacci ya zo. Da yake tana da buƙatar sa sai ta yi sauri ta shafa addu'ar. Lokaci ɗaya kuma ta matsa jikin bango tare da jingina da shi ta makure a cikin hijabi. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci mai cike da nutsuwa ya yi awon gaba da ita. Ba ita ta farka ba sai da gari ya haske, shi ma a cikin bacci ne ta ji kamar ana kiran sunanta. "Yaya Jummai!" Kin buɗe idanunta ta yi don a zatanta mafarki take, sai da aka ɗan bubbuga jikinta. "Yaya Jummai, ki tashi," sannan ta ɗan buɗe idanunta a hankali tare da fitowa daga cikin hijabin. Bashir ƙaninta ne tsaye a gabanta, hannunsa ɗauke da kwaf ɗin koko, sama kuma filet ne na soyayyen dankalin Hausa. A ɓangare ɗaya kuma idanunsa na kan tulin sharar da ke gefenta. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka tabbatar da ransa bai so ganin yayarsa cikin wannan yanayi ba. Cikin muryarta da bata fita ta ce, "Bashir." A hankali ya maido duban shi gare ta tare da dukawa ya aje kwaf ɗin a ƙasa kamar zai yi kuka ya ce, "Ga kalaci." Tambayar shi ta yi, "Inna ce ta ce ka kawo mani?" Ya girgiza kai alamar a'a. Take zuciyarta ta ƙare, idanunta kuma suka ci gaba da bubbugar da ƙwalla don ko shakka babu nashi ne ya kamata. Ganin tana kuka ya magana cike da damuwa. "Baki da lafiya, yayi Jummai?" Shi a tashi yarintar duk wanda ke kuka to bai da lafiya. Kai kawai ta ɗaga mashi alamar eh dan ba ta son kukan da ke makale a zuciyarta ya fito. Ya ce, "To, bari in ɗauko maki magani." Yana faɗin haka ya fita. Da yake gidan ba su rabuwa da magani, sai gashi ya dawo da ledar magunguna a hannu. Miƙa mata ledar yayi, "Ki ɗauki wanda za ki sha in mai da sauran." Ba tare da ta yi magana ba ta karɓa maganin zazzaɓi da mura ta ɗauka, sannan ta ƙulle ledar ta miƙa mashi. Yana karɓa ya fita, sai gashi ya dawo da ƙaton kofi cike da ruwa. Ya ce mata, "Ga ruwa." Cike da soyayya ƙanin nata ta karɓi ruwan ta ce, "Na gode, ƙanina." Murmushi kawai sannan ya juya ya fita don bai son Asabe ta san cewa ya zo wurin Jummai. Yana fita ta ɗauki kokan ta kai baki, tamkar magani ta riƙa jin shi. Tana gama sha ta ɓalli magani shi ma ta sha. Dankalin kuma sai dai ta rufe shi da ɗan kwali don ba za ta iya ci ba. Komawa ta yi ta kwanta domin biyan bashin barcin da ta ɗauka a daren jiya.
Bashir kuma yana komawa ɗaki ya zuba wani kokon da dankali. Ali wanda ƙanin shi ne da ke bi mashi ya ce, "La sai na faɗa ma inna." Ɗan langaɓe kai Bashir ya ce, "To idan mun je makaranta ba zan baka irin alewar jiya ba." Cike da son alewar Ali ya ce, "To ba zan faɗa ba, za ka bani ko?" Bashir ya ɗaga mashi kai alamar eh. Tsawon kwana 3 Jummai na cikin wannan bukka wadda ta fi dacewa da a kira ta da kurkuku, ba tare da ta samu wata kulawa daga wurin mahaifiyarta ba, kamar ma babu ita a gidan, don tun da ta da cikin wannan bukkar Asabe bata sake neman ta ba, ko abinci da hannunta bata sake cewa gashi a kai ma Jumman ba, sai dai Bashir ya fakaici idonta ya ɗiba ya kai mata. Tun abin na damun Jummai har ta kai ga ya zame mata jiki, idan Bashir na nan tana da abinci, idan kuma bai nan ta haƙura, don a gidan ba mai tunawa da ita sai shi. A rana ta huɗu ne tana zaune ta yi tagumi sai ga Bashir hannunsa ɗauke da tsintsiya ya ce, "Yaya Jummai, ki fito in share maki ɗakin nan kafin inna ta dawo." Janye tagumin ta ta ce, "To Bashir." Da hanzari ta taƙarƙare ta miƙe suka shiga gyaran ɗakin tare. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gyara wurin tare da toshe duk wata ƙofa da ɓeraye ke fitowa. Sannan Bashir ya ɗauko wata tsohuwar tabarma ya shimfiɗa. Ba ƙaramin kyau wurin ya yi ba idan aka haɗa shi da can baya. Godiya Jummai ta yi ma ɗan ƙanin nata da ke jin tafi so saboda kulawar da yake nuna mata. Suna daga wajen bukka suka jiyo murya Asabe da wata makwabciyarsu za su shigo. Da sauri Jummai ta shige ciki, shi kuma ya nufi ƙofa, suka haɗe a zaure. Suna shigowa Asabe ta ja matar suka nufi ɗakinta don ba ta son a san da zaman Jummai a cikin gidan. Sun daɗe suna hira sannan matar ta fito da nufin tafiya. "Ina Jummai? Kwana 2 na daina ganinta." Tambayar da matar ta yi lokacin da bata ga Jummai a tsakar gidan ba. Asabe ta ce, "Ai tana birni." Matar ta ce, "Ita dai ta zama 'yar birni, kila ma ta samo mana siriki a can." Kawai Asabe ta ce ta yi mata rakiya har bakin ƙofa ta tafi. Baki Jummai da ke kwance tana saurara su ita ma ta taɓe, don a yanzu ba inda ta fi tsana irin birni, saboda can ne sanadin shigarta wannan hali. Masu sauraro, bari mu dakata a nan, ku kasance tare da mu wani makon inda za mu ɗora daga inda muka tsaya.